Gari ya waye.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إلى هذه البرنامج جميلا. Barkanmu da sabon rana, barkanmu da ranar Juma'a, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye. Ka kuje na muku larabci, ba laraban gaskiya bane. Alayi na koyi larabcin da magana da tare Malam Mustapha.
Ba kai fal asfata ba kai fal umurud duniya. Masu kallon da kuka ji Abba ya shigo da zafi zafi, sai ya fara mana larabci. Sai na ce da farko da daga Abba bayan baki, sai ce a Sambisa za mu je ne, sai ce a yau ƙasar Larabawa za mu tafi.
Kwarai kuwa, ga mu a ƙasar Larabawa. Ya an tashi lafiya?
Lafiya lau, Abba.
Ya al'amura, ya kuma?
Alhamdulillah, ya kujiba kujiba?
To alhamdulillah, ya kuma da kuma na rayuwa.
Yau dai ga mu a ƙasar Larabawa.
A mun dawo Hausawan mu yanzu, ka gane. A wato a gurguje akwai abin da yake so samun rai dangane da yanayin yadda arewacin Najeriya muka samu kanmu a yanzu. In ka ka duba za ka ga a hankali a hankali ta fannin bukukuwa misali mun fara watsar da al'adarmu.
Al'adar Bahaushe.
Al'adar Malam Bahaushe.
Gaskiya ne.
So tari za ka zo ka ga maybe social media, social Instagram, Twitter, za ka ga in ka zo ka yi, if you come across irin bukunkuna, in ba ka karanta caption din ba ko an ce maka wannan Hausawa ne ba, za ka rantse da Allah Ngozi ce da Jacob. Za ka rantse Ngozi ne da Emmanuel misali, ko kuma wani dai Wani sunaye daban-daban, ka gane irin Abun shine mutanenmu mun fara watsar da al'adarmu.
A Jacob ɗin dai. Da kai wannan.
Za ka ga mutum Bahaushe ne, amma inda zai zo ya maka suit da wani waye waye waye, sai ka ga abun gaba gaba ɗaya bai ba da ma'ana.
Eh, amma abin da na kalla, kamar an ce aran wata al'ada ka danganta da al'ada ka, kamar yana iya promoting kai ma al'ada kai kasance an samu ci gaba. Amma na fahimci inda ka dosa, Malam Abba. Kamar a kwanan nan da kai magana dan sati ɗaya da ya gabata haka, na ga wani biki da aka yi a ƙasar Hausa wanda kuma duka abubuwansu an yi na Indiyawa.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Daidai da Event ɗin komai da Indiya aka yi da makamantansu. Shin akwai wata alaƙa mai kyau ne tsakanin Bahaushe da Ba'indiya?
Ba wani ba alaka ba. Ni a gani na kawai shishigi ne kawai, ka gane, saboda in muka tsaya muka duba muka ta mutanen nan mutlaqan ma ba son mu suke ba.
Ya gaskiya suna da nuna bambancin kabilanci da rigima sosai sosai.
Magana na gaskiya kenan. Ba sa son mu. Kamar yadda ka faɗa, wani lokacin aron al'ada yana ƙara danƙon zumunci tsakanin al'adu daban-daban daban. So amma ni a gani na idan aka tashi, misali kana Bahaushe za ka yi aure, a gani na is normal in ka yi ka kwaikwayi al'adar Nufawa misali.
Din da kuna kusanci da maybe ma maƙotanka ma Nufawa ne.
Duk arewa ne, ka gane irin abun? Yawwa, irin wannan abun in ka so ka saka kayan su wani abu, wannan ba wani abu ne, kun ƙara alaƙa tsakanin ku, maybe kai da makwabtan ku, maybe wani abokin ka, maybe wani abu irin wannan abu, ka gane. So ya zamana cewa ni a gani na al'adan da zaka kwaikwaya ya zamana cewa a tsakanin arewacin Najeriya yake ko kuma ma Najeriya gabaki ɗaya. Muna da al'adu kala kala, kabilu kala kala.
Kuma al'adan da ka kwaikwaya kai biki akan ta, abin zai zama sabon abu wanda zai impressing mutane sosai sosai.
Wannan ma kaga zai su ma zai musu daɗi, kuma za ka yawwa. Saboda in ka tsaya ka duba yanzu ga akwai issue na rashin zaman lafiya, rashin jituwa tsakanin mu. Kullum ka shiga Twitter zaka ga tribal war ne, wannan Hausawa su zagi Yarbawa, Yarbawa su zagi Hausawa, wannan su zagi Inyamurai, ka gane irin wannan abu. So ya zama da cewa misali Hausawa za su yi aure sun saka kayan Inyamurai, ya kake ganin Inyamurai za su ɗan ji daɗin abu?
Za su ji daɗi kuma su ma
Ko Inyamurai za su yi aure sun sa kayan Yarbawa, ya kake ganin abin zai kasance? Amma sai ku zo ku ɗauko al'adar wasu Turawa can, ku zo suits, waye waye.
Kaga an saka suit, an riƙo flower ana tafiya.
Kuma Yawwa, kuma abin shine duk abin da zaka yi ba za ka kai masu kayan kyau ba. You understand? Ko ka zo ka saka suit yanzu, ko 'yan Indiya kun saka kayan Indiya, ba za ku kai asalin Indiyan saka kayan ba. Kuma ba za su gan ku ku burge su ba. Amma in kuka ɗauko naku na gargajiya na al'ada kusa, sai kun fi burge su.
Amma yanzu misali ka kalli wannan biki da ake yi na a ce ƙauyawa dai. Idan aka ka duba yanayin kwalliya da za a yi da yanayin kayan da za a saka, za ga kowa abin ya burge shi, daidai da waƙoƙi da ake saka suna saka waƙoƙin gargajiya.
Ƙwarai, za ka ga Yawwa,
Abin mutane da yawa suna appreciate makamancin irin wannan bukukuwan idan an yi. Kuma gaskiya ta bakin Abban, nima na fi gamsuwa da idan za a yi biki kai kwaikwayi al'adar makwabcinka. Idan ka yi ta za ga abin su ya fi maka daɗi.
Sai ya fi daɗi, ƙwarai.
Amma yanzu wannan biki da aka kwaikwayi Indiya, amarya da ango komai da komai na Indiya aka yi. To shin wai yaran ma da aka ringa yi a wajen bikin nan na
Awa can sai na ji ana Mary na hi babu jigar. Kila ma abin ya bada ma'ana, bai bada ma'ana ba, ba wanda ya sani. Kin gane irin abin ba za ka burge mutane ba.
Ku yi al'adanku, shine azin, shine identity ɗinku, ko ba gaskiya ba? Ku saka kayan ku, in ma ku ga dama ku ce yau amarya da ango za su fito, ana jira a ga amarya da ango ya sha babbar riga ko sai a gan shi ya shiga ƙauyawa, 'yan ƙauye, ya shigo gurin biki, sai kaga abin an yi ihu, ya yi jinjarin mutane ka gane abin sai ya burge ka.
Da kai da kai magana
An saka kayan ƙauyawa, an riko rake ana sha, irin su magarya, su addu'a, wani daban da ya ganta ya daɗe.
Sosai.
Amma saboda wannan event ɗin da aka haɗa, zaka ga abin yana, ka gane?
Kuma one thing da mutanen mu ya kamata Abbas ya fahimta, su fa wa'incan mutanen da muke kwaikwayon al'adan su, na farko ba fa san mu suke ba, na biyu ba sa kwaikwayon al'adan mu. Waɗanda suka zauna a irin waɗannan ƙasashen na India sun san akwai faɗan ƙabilanci a tsakani. Kafin ka ga an yi faɗan addini a wannan yankin, an yi faɗan ƙabilanci.
Sosai.
Kuma faɗan ƙabilanci da yawa matasan mu da suke zuwa karatu ƙasar India, akwai shekarun da suka ringa fuskantar ƙalubale.
Suke dinga fuskantar matsala. Akwai shekarun da aka yi wannan xenophobic attacks ɗin nan. Duk inda suka ga baki ba su damu kai dan Najeriya ba ne, kai dan Ghana ne, kai dan Ni na kalla bidiyon da aka dinga samun mutane taya ana kona su.
Kawai inda kai baki ne ɗan Afirka.
Kaga bai kamata a ce kuma wayannan su ne za su zama abubuwan allolin kwaikwayon mu ba, ko ba gaskiya ba?
Abubuwan kwaikwayon mu ba.
Bari mu je zuwa ga zango da farko a cikin jerin shirye-shiryen mu.
Gaskiya ne. Masu kallo, zan dangana ku da Muhammad a zangon nan na fagen wasanni 'yan ƙwallo. Assalamu alaikum.
That's astonishing. Absolutely world class.
Barkamu da shigowa fagen wasanni a wannan mako ma. Kamar yadda aka saba, ina tare da MD Yola da kuma Sirajo na iya kududdufawa. Na kuma akwai abubuwa da dama game da ƙwallon kafar Najeriya, korafe-korafe musamman tun a lokacin da aka fara gasar cin kofin nahiyar Afirka, inda ake cewa su wasu 'yan wasan suna ganin cewa har yanzu akwai 'yan abubuwa da suke a bayan fage da ake ta alkawarin yi amma aka gaza yi. Kuma akwai wasu 'yan wasan da suka fara bullowa da ake ganin akwai buƙatar wasu su tafi ma gaba ɗaya su huta, sannan akwai wanda suka bullo ana ganin ya kamata a ce sun sami gurin zama. Malam Muzammil, ka san an yi maganar cewa wai akwai wanda har yanzu suna yin wash and wear. Ban san iya zancen gaskiyan ashe kamar tawaga irin ta Super Eagles an tsince ta tana wash and wear. Ai ina ganin kamar ai wannan abin, amma an yi magana nan a baya a ƙasar Kamaru, ana maganar cewa wani lokaci sai an kamar kayayyakin sawa ko set uku ko wani abu makamancin wannan. Kuma ana ganin Ina ganin kamar har bidiyo ma suka yi a lokacin, akwai wanda yana wankin kaya.
ya fara kodewa ba.
Ban san ya gaskiyar lamarin take ba, amma duk da haka ina ganin kamata ya kamata a ce ai an wuce wannan matakin ko?
To gaskiya in dai haka ne, in dai zancen haka ne, an wuce wannan abun, bai kamata ba gaskiya. Saboda
Ya ce wai in haka ne.
Idan haka ne ba, to ai ba abin da yasa ba mu da tabbas da ba abin nan a gaban ka ba, amma an ce ji sanda ka ji wannan rumors haka, akwai dan alamu na gaskiya a cikin sa, haka bature ce. To ba mamaki din akwai wannan abun, amma gaskiya dai ban ji ko kuma akwai ma iya cewa kamar ko sakaci ne, duk da dai su wannan shugabancin kusan ka iya cewa kamar gaba ce, akwai abubuwan da gadarsa suka yi, wasu abubuwan kamar kwantaragi ne ake da shi, wasu abubuwan dai duka gashi nan dai abubuwan dai da dan yawa, amma fatan mu da buri dai a
Kuma suna ta korafin har yanzu ba kuɗi.
Yauwa, shine abin da zaka hatta shi kansa mai horarwar, ka san ai gadarsa shi ma aka yi.
ba kuɗi, kuɗi ba su riga sun same da suka
To akwai wasu abubuwa wanda suke kama a ɗaure suka in aka ce za a kwance shi.
Mai haƙuri da wannan maganar ma kawai.
To amma na fara ta nan ne, ina ganin kuskuren Najeriya ɗaya da har gobe nake faɗa nake sake faɗa shine ai akwai a lokacin da suka yi amfani da wasu daga cikin 'yan wasan gida kuma suka ci kofin a baya. Me yasa ba za a ɗauko waccan fikira ba? In ka lura a nan gida ana buga gasa ta firimiya, tun a rasa lamba 10 a can, tun da sai je Okocha suka aje, a bincika gida mana. Na tabbata duk wanda yake da ƙarancin kuɗi, kuɗinsa ba su kai ba. In ka ɗauke ka sa cikin masu kuɗi, to zai ji kamar yana da kuɗi ne. Ina nufin idan ka ɗauki ɗan wasan gida ka sa shi a waccan tawaga, to zai irin ba da abin da ake nema kamar wannan, amma har da sun ƙi. A ta Brazil suna ɗauko 'yan wasan gida suna amfani da su.
Amma ni Muhammad, ni a wannan ɓangaren abin da nake gani ko shine baka ba da abin da baka da shi. Idan an samu Okocha a wancan lokacin, Okocha a lokacin ma ko a duniya a yanzu irin su nawa ne? Duk coach ko kuma su masu ɓangaren da suke kula da tsare-tsaren yadda ake ta yi, kana yin amfani ne da abin da kake da shi, A wannan lokacin.
Kar ka manta, shi kansa Okocha akwai lokacin da wasu masu horaswa suke ta kamar hukunta shi, ko kuma zan ce suka ringa dan ɗaukan wasu matakai a kansa ne saboda lokacin yana da wasa. Wasu abu su ringa ajiye shi, sai daga baya suka zo suka fara sa shi kafin Okocha ya zama dindindin da'iman da shi ake farawa, sai bayan kusan a France 98 ma za ka iya cewa.
Shine abin da nake so zan zo wajen. Akwai masu horarwa da muka gani waɗanda kusan a tarihi ya nuna kan cewa su duk ƙungiyar da suka je ba sa takura kansu ce sai an kawo musu wani da wani. A'a, za su yi amfani da 'yan wasan da suka samu, sai ɗan kaɗan da za su ƙara kuma a samu sakamako. To duk mai horarwa ya kamata a ce kullum kana da zaɓi na ɗaya, kana da na biyu, har da na uku. Shine haka. Kuma ko jagora ko shugaba shi ma kullum abin da ya kamata a ce kenan. Idan ba a samu irin Okocha ba, sai a ce an daina yin ƙwallo, an daina shiga gasanni, ba za a a'a, irin waɗanda ake da su din ya kamata a samu mai horarwa da zai iya amfani da su a samu sakamakon da ake. Wannan shine shugabanci kuma shine jagoranci.
Haka ne, amma me yasa Najeriya ba su gyara wancan salon ba, wanda za ka ga in suka kama ƙasar da ba a santa ba suna sa kamar wasa a ciki, amma in dai ƙasa ta shura za ka ga za a tsaya a buga ƙwallo?
Amma maganar salo fa, maganar ƙasar da ba a santa ba a kudu dafa daidai wannan gabar, bari mu kalli wasu daga cikin wasannin da suka ba da mamaki a farkon gasar cin kofin nahiyar Afirka nan. Kowa idan ka ce a takarda za ka iya cewa Masar, kamar ka ce Egypt 4, Mozambique nil. Ka gane? Sai ga shi Egypt da kyar A da gumin goshi suka sami wato bugun daga kai sai mu tsaron raga, suka yi 2-2.
Da gumin.
Cape Verde da suka tashi ba wa Ghana mamaki, sai gashi sun auna musu 2-1. Wani abin da ya biyo baya na takaici ma shine ɗaya daga cikin 'yan jarida na ƙasar Ghana da ya bi shi Chris Hughton har ɗakinsa na hotel ya je ya niƙa sa ya mai duka, wanda ina ganin kamar a wannan mataki ya kamata a ce an wuce wannan, a ce ɗan jarida ya bi mai horaswa, ya je ya kirɓi shi mai horaswa, wani abu ne wanda ba za a karɓa ba irin wannan mataki.
To mai horarwa ma me zai maka in ya kalli
In za a kirɓa mu ma da ya kamata shi wancan namu abin nan ko?
To ai ya ma yi ƙoƙari shi na Najeriya ƙoƙari. Muhammad, ka san in baka manta ba, ai mun yi magana da kai tun sanda aka yi wannan wasan kan cewa ya ma yi ƙoƙari da ya fara da mutane guda biyu wanda wannan lokacin shine suka fara wasannin su, musamman shi yaro Alhassan Yusuf da kuma mai tsaron raga Nwabali, wanda shi daga cikin gida ma yake, wanda ana ganin kamar zai yi amfani da ko Uzohon ko kuma wanda yake Afirka ta Kuɗin nan. To amma haka to ta nan wajen dole zaka yaba masa, ka sara masa ma da ya samu ƙarfin zuciyar da ya
Yabo na farko a kan Fizzer daga bakin Muzammil a wannan.
A to ai shine adalci, shine adalci.
Haka ne, ya yabe shi, amma tuntuni na faɗa da kuma faɗa, wannan mutumin duk inda ya je horarwa a je a bincika, rashin nasara ta tafi nasarar sa yawa, kuma za a tabbatar da haka idan abin ya ci gaba da faruwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles.
To abin da mu kalli a gaba na abin da nake nufi da mu kalli gaba shine mu ajiye maganar abin da ya shafi ita gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ita wannan tawaga har yanzu kamar ana ganin a Najeriya har yanzu ta gaza samun 'yan wasa na tsakiya ne yadda ya kamata. Yawanci wato gaba ne ko kuma kamar wani lokaci 'yan baya, su ma 'yan tsirare. Shin wance kalin da muke yi da kamar ita gasar, saboda a cikin gida za ka ga cewa akwai 'yan wasa na baya masu wato hazaƙa waɗanda suke da kyau sosai. To amma kuma har yanzu maganar kamar misali shi musafi kwanaki da yake maganar kamar waccan gasa mai ta Confederation Cup da ake so a kashe, a nan ne ake renon 'yan wasa na cikin gida din. Idan babu ita irin wannan gasar, to su kansa 'yan wasan cikin gidan, to haka za a ci gaba da zama, nan ne ake tallata su fa, saboda a ita Champions League, African Champions League ita kaɗai ba za ta tallata 'yan wasan gaba ɗaya ba, dole sai an samu wata
Bata shi ma bata shi 'yan wasan ba ma gabaki ɗayan su. Kuma kana ɗaukar Misira, Sirajo, tawagar su kaso 85 duk 'yan wasa ne cikin
Ɗazu ina son zo wajen ce muku ana kashe waccan gasar, ƙasashen da suke kudu arewacin Afirka su za a arewacin Afirka su za a cuta. Me yasa na faɗa haka? A karo 20 da aka yi wannan gasar ta Confederation, kofi 15 yana arewacin Afirka.
Yana arewacin
Hatta guda bakwai, ka duba ga yadda Morocco
Shi sa gaya maka su wayannan wuraren za ka ga 'yan wasan Tawaga ta ƙasa su za ka ga duk wannan wuraren arewacin Afirka za ka ga suna ba wa 'yan wasan cikin gida, saboda wannan wasannin da ake na Afirka su kuma a nan wajen shine kamar yake ba su damar 'yan wasan suke fitowa suke buga wannan wasannin kuma suke samun wannan gogewa.
su a yammacin Afirka kawai.
Cire shi bai da wani amfani, magana
Eh, gaskiya. Kana ɗaukan wannan CS Sfaxien, su suke da kofi guda uku. Ka tattara duka ƙasashen Morocco sun buga wasan ƙarshe guda Takwas, bakwai sun yi nasara, ɗaya suka yi rashin nasara. Kana dawo a tsakiyar Afirka ne kaɗai.
Su Wydad ma ɗin nan wajen suka fara kafin su shigo su fara sharafi a gasar zakaru. Na san su ma nan wajen suka fara.
Yanzu kana taɓa abin da shafi kudancin Afirka, ba ƙasar da ta taɓa lashe
To bana tunanin abu ne wanda zai iya kamar yiwuwa da sauƙi idan abubuwa ne wani kila za a samu ƙuri'a da sauransu. Za mu zuba ido mu ga yadda za ta kasance. Lokacin ya riga ya riske mu, sai mu tara mu ga abin da za mu tattauna a mako mai zuwa. Muzammil.
To, Muhammad, masu kallon mu, bai biya ka bashin ka ba.
Eh, bai biya ni bashi ba, amma za mu tara a mako mai zuwa. Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a fagen wasanni na wannan lokaci. A tara a mako mai zuwa domin jin batutuwan da za mu tattauna.
Kallo, barkanmu da zagayewa daga shirin fagen wasanni tare da mu an gaishe ka. Abba.
Kaga ka san kamar fara rurururu Najeriya na mu ba za ka san inda kana kallon Super Eagles zaka ji wannan takin, zaka dinga ji, zaka dinga ji takin.
Ya Gaskiya kuma daidai gwargwado yadda kamar muke iya fahimta, Super Eagles suna shirye za su yi ƙoƙari sosai a wannan gasar wasan da za a yi da dai abubuwa.
Ka san wani abu da yake burge da Super Eagles shine na farko jesin mu.
A green ɗin nan ba, idan ka ganta.
Kasan lokacin da aka yi World Cup na I think 2018, kasan jesin mu a lokacin, ina ga jesin Najeriya a lokacin tafi kowace jesi farin jini a duniya. Mu inda jesi ne muna ƙoƙari.
In dai jesi ne.
Amma wani lokacin aka zo magana ball ɗin, wani lokaci shi ma ka gani ana ƙoƙari, amma yanzu ne abin ya zama wani iri, sai ka ga playoyin kaman in suka zo gida ba sa sake jiki, amma in suka koma timatiman su sai ka ga sun saki jiki, sun saki jiki, suna abin da ya dace.
Amma idan aka zo maganar kafan nan- sun saki jiki, sun yi abin da ya dace. So maybe Daga gidan ne ba a ba support ɗin da ya kamata.
Shine dai ba mu sani ba dai. Ga Zainab can tana jiran mu a fagen nishadi. Masu kallo, bari mu je mu ga Zainab wa take tare da shi yau a wannan zango nata na fagen nishadi.
Jarumi Ali Nuhu ya zama shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa Najeriya. Wannan labari mai daɗi ya zo ne ranar Juma'a 12 ga watan Janairun 2024 a wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar. Wannan shine karo na farko da jarumi daga masana'antar Kannywood zai riƙe wannan matsayin. Wannan mataki da Ali Nuhu ya taka, za mu iya cewa an ajiye ƙwarya ne a gurbinta, kasancewar ya yi fice a harkar fina-finai na Kannywood da Nollywood, wanda kalilan ne daga cikin masana'antar nishaɗi suke da irin wannan ƙwarewar ta damawa da su a manyan masana'antu biyun da ake da su a ƙasa Najeriya. Ya fito a manyan fina-finai na Nollywood kamar su Banana Island Ghost, Diamonds in the Sky, Shanty Town da sauransu. A masana'antar Kannywood kuwa sun fi a ƙirga, amma akwai irin su Sangaya, Madubin Dubawa, Munafikin Mata, Sai Wata Rana, Gida da Waje da makamantansu. Shi dai wannan jarumi na daga cikin jerin waɗanda shugaban ƙasar ya naɗa a hukumomi daban-daban da ke ƙarƙashin ma'aikatar al'adu ta tarayya. Baya ga Ali Nuhu, akwai ƙarin wasu mutanen da suka samu matsayi a ƙarƙashin wannan ma'aikata na al'adu na tarayya, kamar Dr. Shu'aibu Hussaini, sabon shugaban hukumar tace fina-finai ta ƙasa, sai Aisha Adamu Augi da aka baiwa mukamin shugabar cibiyar tabbatar da al'adun mutanen Afirka, wato Center for Black and African Arts and Culture, da dai wasu da dama. In kuma aka zo kan karramawa da samun lambar yabo, za mu iya ɗaukan kwana guda don bayyana ɗaruruwan da Ali Nuhu ya samu. Mu dai daga nan fagen nishaɗi muna taya Ali Nuhu murnar samun wannan matsayi. Allah ya taya riƙo, amin.
Zainab Baba Aliyu, an gaishe ki. Wai the king of Kannywood.
Ai ba wai ba ne.
Haka ne?
King ɗin ne.
The king of Kannywood.
The king of Kannywood, ai sarkin ne, kan gane irin abu.
Sarki dai ya kare record.
Sai ya karya record kuma ya kafa record.
Ya kafa record.
Ya karya kuma ya kafa. Kaga wannan mukami ba ƙaramin mukami ba ne.
Sosai.
Wannan mukami da aka bashi na MD
Wannan National Film Corporation, yeah.
NBC ko Ƙwarai da gaske, ba ƙaramin mukami ba ne.
Sosai.
Yanzu kaga gaba ɗaya Najeriya tana hannun ɗin shi a fannin films. So kaga ta wannan wani fanni ne, wannan wani kafa ce doguwa da Kannywood ta samu. Yanzu sanadiyan shi za ka yi mamakin wasu improvement da za ka gani a abu, saboda da shekara da shekaru an daɗe ana neman wannan opportunity din a Kannywood ba a samu ba. To amma yanzu tun da babba shugaba na Kannywood din gaba ɗaya ya tafi wannan gurin, so za ka ga an samu, saboda mai mutane ne yana yi, kowa ya sani.
Kuma wannan ci gaba ne kai tsaye ma kanta arewacin Najeriya gabaki ɗaya, wanda wani Nollywood, mai sunansu ne, Nollywood da sauran 'yan fina-finai da wani wood da yana ƙarƙashin yanzu Kannywood.
Da wani wood, da wani Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
So kin ga yanzu wannan dama ce masu 'yan Kannywood din su tsaya su yi abin da ya In suna yin fim mai kyau da duk wani support da wani grant da su iya karɓa daga wannan hukumar da ma donors haka za su samu sosai through shi wannan daraktan nasu.
Su yi abin da ya kamata, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da Kasan so tari kasan so tari akan kawo grant ɗin nan, labari yana zuwa ga an kawo grant, sai dai kaga yan kudanci ke moran abu. Amma yanzu saboda Ali Nuhu, kaga akwai yiwuwan cewa Kannywood din za ta dinga samu, kuma fim na finan za su canza, a samu manyan fim masu manyan budget, ko ba gaskiya ba?
To gaskiya daga sashen Gari Ya Waye muna taya Sarki Ali samun wannan dama da ya ta zama MD na wannan ma'aikata.
Muna taya Sarki Ali murna ƙwarai da gaske. Ga Tiwa Shaba can na jiran mu, bari mu je mu ga me Tiwa Shaba yake tare da shi yau.
Tiwa Shaba.
Haka muka saba, haka muka iya, duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni naku Tiwa Shaban, kuma daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke ninkaya ya nitso har da fanjin-fanjin cikin duniyar nishadi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun jarumai maza ko mata, masu shiryawa, ba da umarni, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokacin mun karɓi bakuncin matashiyar jaruma wanda farar take kan ɗau. Kaɗan cika ku da surutu, ina farin cikin gabatar muku da Bi Safana. Bi Safana, Dandalin Taurari na miki barka da zuwa.
Ni ma ina musu marhaban lale.
Masha Allah. Kin yi katari, kin yi dace, kin zauna akan kujera ingantacciya, kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro. Dole in taya ki murna dan baki hannu.
To masha Allah, ina godiya sosai.
Cikin takaitaccen lokaci kamar daƙiƙa 30, wace ce Bi Safana? Mai asalin sunan? Ina aka yi karatu? Daga wace jiha aka shigo? Daga ina aka fara, ina aka tsaya?
To masha Allah, sunana dai Bilkisu Abdullahi, amma mutane an fi sani na da Bi Safana. Ni asalin 'yar garin Kaduna ce. Na yi primary school a garin Kaduna, na yi secondary school a garin Kaduna, yanzu kuma gani a Kano.
Na'am. Wane tudu, wane gangare, me ya inspiring ɗinki har kika ga kina da wata rawa da zaki taka a wannan masana'anta ta shirya fina-finai har kika shigo?
To gaskiya dai abin da ya ja hankali na, gaskiya tun ina karama dama ina da sha'awar abin. To kuma ban sa abin a raina ba dan sai da na girma na gama karatu tukunna.
Sannan kika ce bari ki shigo.
Na ce bari in shigo.
Wasu watakila lokacin yarinta, kamar da kika ce tun kina karama kike da sha'awar abu, ba mamaki lokacin karatun primary ko secondary school an dan shiga irin ƙungiyoyi na makaranta da ake wasannin daɓe ko rera waƙoƙi. Ba mamaki kin taɓa yin irin wannan, ko baki taɓa ba, sai dai kawai san abin a zuciya?
Eh to gaskiya dai na yi a makaranta.
Na'am.
Na yi drama haka na makaranta.
Wasu sukan ce Kannywood duk sanda ka ga damar shigowa kawai zaka duro ta ko ina, wai wata da ƙofar shiga.
Da za ki shigo, kin bi ta ƙofa ko kin wadda rango kika yi?
Gaskiya dai da zan shigo, gaskiya na shigo ta ƙofa.
Alhamdulillah.
Gaskiya dai ta ƙofa na shigo.
Bayan kin samu kin tsinci kanki a wannan masana'anta, kusan kowa da kika gani, mace ko namiji, tana da sha'awar ta zo ta zama jaruma, ta shigo ta fara wannan abun. Sai kiga wata in tana da nasibi ta zama jarumar, wata kuma sai wataƙila kiga a background, ko kuma takan fara yin background kafin ta zama jaruma, ko ta fara yin extra kafin ta zama cikakkiyar jaruma. Ke ma sai da kika fara bin wannan tafarkin na a ce kin zama a dinga jefa ki a extra, ko kuma a'a dai wani abu daban kafin ki zama jaruma, ko kuma kawai jaruma kika zama?
Eh to, dama ko mai mutum zai yi a rayuwa sai ya fara a hankali tukunna. A haka za a ga ƙoƙarinka, a ce bari a sa ka a babban abu a gani.
Haka.
To gaskiya da kaɗan kaɗan na fara.
Da kaɗan kaɗan.
Eh.
Wato kin san harkar masana'antar shirya fina-finai, musamman ta Kannywood, tana da girma, yadda wasu suke tunanin ta ba haka take ba. Ina zaton zai iya yiwuwa tun da kin ce tun kina karama kike da sha'awar abin, akwai wasu jarumai maza ko mata da suke baki sha'awa ganin yadda suke taka rawa a harkokin fina-finai. Akwai jarumai ko mata da suka baki sha'awa har suka ƙarfafa miki gwiwar shigowa cikin masana'antar?
Gaskiya dai akwai su.
Kamar?
Kamar su Ali Nuhu, Fati Muhammad, su Lawan Ahmad, su Adamu Zango, su
Da sauransu dai.
Da sauransu dai.
Duk waɗannan suna taka rawar da take baki sha'awa.
Gaskiya dai sosai.
Da kika zo, wani fim kika fara?
Zuwa na na farko, fim ɗin So da So na fara.
So da So. So a haɗa shi da so ya zama soyayya ko? Wace rawa kika taka a ciki?
Gaskiya dai rawar da na taka, ni ce jarumar fim ɗin.
Fim na farko kuma ke kika ja ragamar fim ɗin a matsayin jaruma, ya role ɗin yake?
Role ne da yarinya ce da ita da mahaifiyarta, an dai rayuwar ƙauye, babanta yana ƙauye, aka zo mahaifiyarta ta yi karatu, baban da maman ba sa tare. To maman dai ta ɗauke ta nan dai yarinya ita ma dai ta samu karatu.
To an ce So da So. Kina soyayya da wani jarumi kenan a ciki ko? Shi yake son ki ko ke kike son shi a fim ɗin?
Dukanmu muna son juna. A makaranta muka haɗu.
Babu wata matsala dai a soyayya?
Babu wata matsala. Amma daga ƙarshe kuma mahaifinmu ɗaya da shi.
My God. A lokacin da kika haɗu da shi kika tabbatar da cewar kin san mahaifinku ɗaya, wani irin acting kika yi a wannan wurin? Za ki iya yi mun a nan? Stand by. Tape rolling. Action.
A lokacin gaskiya na yi kuka sosai.
Kuka, hawaye ya fito ta ko ina kenan. Yanzu daga lokacin da kika fara zuwa yanzu, kin samu shekara nawa a masana'antar?
Zan samu shekara 4.
4. A cikin shekara 4n nan, fina-finai masu dogon zango da masu gajeren zango idan an haɗa, kin yi kimanin sun kai nawa?
Eh to, gaskiya dai a yanzu ba zan iya kirgawa ba.
A shekara 4 an daina lissafi?
Gaskiya ba zan iya kirgawa ba, amma dai zan iya faɗo wasu.
Bisa kwatance za su yi hasashe, za su yi kamar guda nawa?
Eh to, za su kai takwas.
Ba ni fitattu guda uku saboda masu kallon mu na duk duniya da suke kallo.
To na farko dai akwai Alaƙa.
Na'am.
Sannan akwai Mutunci. Akwai Masoyi.
Ai uku na ci ya ishe na haka. Duk mutumin da kika ga yana tafiya akan wani gwadabe, wani tafarki, tabbas yana da wani buri da yake so ya cimma. Wani buri kike so ki cimma a cikin wannan masana'anta?
Gaskiya burin da nake son in cimmawa, ina son in zama babban jarumar da ba a taɓa yin irinta ba.
Masha Allah. Masha Allah. Wacce ba a taɓa yin irinta ba?
Gaskiya.
Amma kin san da sanin cewar task ɗin yana da girma ko?
Na sani yana da girma.
Lokacin da in an yi casting ɗinki a cikin fim, kafin an baki script kin karanta, kafin zuwanki na farkon location, ya kike preparing ɗin kanki Wurin shigar character jikinki da kuma yadda za ki kintsa kanki da abubuwan da kike domin cimma burinki a cikin wannan fim ɗin?
Eh to, gaskiya dai fim ɗin da na fara yi na So da So, tunda ban taɓa yi ba a lokacin, rufe kaina na a ɗaki.
To, an zo wajen. Eh.
Rufe kaina na a ɗaki kawai, na tsaya a gaban madubi, in na karanta na karanta, kawai sai in dinga yi ina kallon madubi ina yi.
Ki dinga acting ɗin kenan da haka. To, ina ganin bari in ɗan baki a ki ɗan sha ruwa, mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora.
To, ba damuwa.
Haka ne? Masu kallon mu, idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa muku a daidai wannan lokaci. Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa a daidai wannan lokaci, inda muke tattaunawa da matashiyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato B Safana. Shirin zai dora. B, kin sha ruwa, mun dawo bakin aiki. Akwai wata waƙa da dududu bata fi sati guda ba da ta fito, kuma ta karaɗe masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood har da wajen Najeriya ma da wasu ƙasashe na Turai. Wata waƙa ta Tarko. Me za ki ce akan wannan waƙar?
Gaskiya abin da zan ce akan wannan waƙa sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda gaskiya lokacin ban yi expecting ba, ban san da aikin ba. Ka san irin abin da baka yi expecting ɗin nan ba, sai kai tunanin kamar ba zan yi abu da ya dace ba. To gaskiya bayan kuma an yi, na ji daɗin aikin.
Na ga na kalli waƙar, kusan da farko da na fara kallon waƙar na ɗauka ma fim nake kallo, saboda yadda aka tsara 'yan daban nan da bindigogi da waye, mutane da yawa, abin ya burge ni. Yaya alaƙar ki take da waƙar? A'a, kin fito a matsayin jaruma ne, ko kuma a'a, ke ce kika ɗauki nauyin waƙar, ko ke ka ba da umarninta?
To, waƙar dai ba ta bace ni kaɗai.
Na.
Haɗaka ce.
Haɗaka da wasu kamfanonuwa?
Haɗaka ce aka yi da kamfani na da na ɗan Hausa.
Ok, na ɗauka da kamfanin Daɗi Abale, saboda na ga shine jarumin a waƙar. Waƙar ta yi kyau gaskiya.
Gaskiya dai alhamdulillah.
Wanne shiri kike da shi domin fitar da sababbin waƙoƙi ko fina-finai, wanda tunda kamar kike yadda yake mun bayani yanzu ke ma producer ce, to me wani shiri kike wurin fitar da wasu sababbin waƙoƙi, ko wani shiri kike domin samar da wani fim wanda zai nishaɗantar da al'umma masu kallo?
To, muna nan dai muna shiri, insha Allah 2024 ɗin nan za su samu abin da ba su samu a baya ba.
Wasu jarumai mata sukan yi ƙorafi su ce ana sa wasu jaruman mata a cikin fim saboda alaƙar da suke da ita da watakila ko mai shiryawa ko mai ba da umarni, amma waɗanda ba su da wata alaƙa, misali ina ce alaƙa yana nufin kamar alaƙa ta soyayya ko jibinta al'amuran juna, su ba a sa su. Me za ki ce akan wannan batun?
Eh to, gaskiya abin da zan ce, sun ma abin mummunan fahimta. Gaskiya ba haka ba ne. Idan ka iya, to ko a ina ne za ka yi, kawai ka iya ne.
Kawai ka iya. In ka iya, kawai ka iya.
Kawai ka iya.
Duk burin jarumi a ce gashi wata rana ya samu wata karramawa, ya samu wani award na wani aikin bisa kan wani aikinsa da ya yi. Ban sani ba, kin taɓa samun wani recognition daga ba mamaki ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyi ko wasu da aka ce bar a karrama ki, a baki wani award ko takardar certificate?
Eh to, gaskiya na sassamu a baya lokacin ana tasowa. Amma ba yanzu ba gaskiya.
To, da ana tasowa an sassamu, da aka cika aka tambatsa kuma, me ya kawo jinkirin al'amarin? Lokacin da ba a kai ba ana samu, yanzu an kai wani matsayi kuma ba a samu.
Ka san da yake yanzu fina-finan gaba ɗaya ya koma series ne. To shi yasa.
Na'am. Yanzu wannan burin naki da kika ce kina so a yi jarumar da ba a taɓa yin ta ba, kin cika wannan burin?
Ina nan dai ina shirye-shiryen cika wannan burin.
Akwai jarumai wasu a ƙasashen waje, wasu a nan gida Najeriya a kudanci, wasu a nan Kannywood. Akwai wata da kike kwaikwayo daga gare ta a matsayin kamar idol ɗinki da yake kwaikwayonta, Domin ki koyi abubuwa daga gare ta?
Gaskiya bana kwaikwayon kowa.
Ko a fina-finan India ko fina-finan America, ba wata jaruma ko a India?
Gaskiya dai bana kwaikwayon kowa, ina yin nawa ne.
Na'am, kuma ba a taɓa gaya miki a ce kina kamar in kina actor a ce kamar wance ce? Ba taɓa gaya miki haka ba?
Gaya mun ba.
Ba taɓa gaya miki haka ba? Ya alaƙa ki kike da jarumai 'yan uwanki, musamman mata? Kun san mata akwai ɗaukan gutsuri tsoma. Ya kike gudanar da al'amuran rayuwarki tsakaninki da su?
Eh to, gaskiya na yi ƙoƙari na kiyaye wa'innan abubuwa saboda ni mace ce, ko ba komai idan muka samu matsala ta yi min abin da ba zan ji daɗi ba ko kuma ta fita da shi social media, ni zai taɓa.
Duk cikin al'amari za ki ga ba akan ci alkau da ɓacin rana. Kana jin daɗi kuma ana samun disappointment. Wani disappointment kika taɓa samu wanda watakila ba za ki taɓa mantawa da shi ba a wannan masana'antar?
Gaskiya dai babu.
Babu disappointment? Wani abu ne na farin ciki ya riske ki wanda kika ji daɗin, kika yi farin ciki, wanda shi ma ba za ki manta da shi ba?
Ko a yanzu ina cikin farin ciki ne saboda akwai abin da ya same ni jiya. Ban taɓa expecting ba.
Alhamdulillah.
Kuma ba zan taɓa mantawa ba.
To mu ɗan ji abin da ya samu ke saboda mu ma mu yi farin ciki mu taya ki murna ai. Eh mana.
Wannan sirri ne gaskiya.
Sirri ne? Batun rayuwar aure. Kin taɓa yin aure?
Na taɓa yin aure.
‘Ya'yanki nawa?
Ko ɗaya.
Wani buri ke da shi akan aure yanzu?
Ina da wannan burin. In yi aure in haifa ni ma.
Bayan kin zama jarumar da ba a taɓa yi ba.
In auren ya zo yanzu zan yi.
Ko kuma in ya zo sai a yanke wancan abin.
Gaskiya idan ya zo zan yi.
Na'am.
In mijina ya bani in ci gaba zan ci gaba, in bai bari ba kuma zan yi haƙuri.
Akwai kamar lokaci da kika yi wani time frame na cewar daga yanzu zuwa shekara kaza ina so in ga na yi aure. Kina da wannan framework ɗin? Time frame ɗin?
Gaskiya ban cire wannan lokacin ba. Kawai dai na sa a raina in yanzu lokaci na yayi kawai zan je in yi aure.
Eh, kuma wanda kike so yake son ki kuma kika tabbatar da cewa zai iya kula da ki.
Sosai.
Akwai masoyi?
Akwai bana.
An ce ba masoyi ai sai mu gudu. Ko? In an ce ba masoyi ai sai mu gudu. Akwai?
Akwai?
Da shi ake shirin yin abin?
Eh, insha Allah.
Masha Allah. Masha Allah. To, kin san akwai harkoki na wasanni na gala da dukkanin jarumai sukan yi irin wannan al'amarin. Za ki ga cewa wani lokaci an shirya wasanni a ce a gari kaza ko ƙasa kaza za a je a gudanar da wasa. Kin taɓa zuwa wasa irin wannan wanda kika baje koli a gaban masoyanki?
Gaskiya na taɓa zuwa sau ɗaya.
Kamar ina?
Ba a nan ba ne, a Abidjan ne.
Ok, Abidjan. Abidjan, that is Cote d'Ivoire ko? Cote d'Ivoire. Ivory Coast.
Shekara 2 da suka wuce ba.
Ya kika ga Hausawa da wanda ba Hausawa ba da irin farin ciki da murna da suka nuna miki, ko kuma a'a akasin haka aka samu da kika hawa aka ce a ba ma so?
Gaskiya dai sun yi farin ciki sosai duk da ba Hausa suke ji ba.
Na'am.
Amma kuma na yi farin ciki sosai da ya zama na a ce su da ba Hausan suke ji ba amma kuma suna jin daɗin abin da muke yi da yarenmu da Hausanmu.
Na gane.
Na yi farin ciki sosai gaskiya.
Wasu jarumai da suke fitowa a cikin fina-finai kuma sukan ɗauki nauyin fim, bayan wannan kuma sukan yi wata sana'ar a bayan fage na watakila ko shagunan salon ko saye da sayarwar kaya ko da wani abubuwa haka. Kina yin wani abu bayan harkokin fina-finai?
Ina yi.
A yake gaya mana me kike yi? Kika sani ko mu nemi
Ina yin ɗinki na mata.
Masha Allah. Kuma kina karatu ma a yanzu ai na sani.
Ina karatu.
A ina kike karatu a yanzu?
A nan Kano.
Makaranta mana.
Imperial.
Imperial kawai? Imperial University ko?
Eh.
Kama ita yake. To lokaci ya riga ya riske mu, kin san lokaci baya jiran komai. Ba abin da za mu ce sai godiya, muna miki fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya, sai ki sallama da masu kallon mu.
To amin ya Allah. To masu kallon mu, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ina gode ma Arewa 24 da masoya na gaba ɗaya.
Duka-duka haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gaɗaɗas, Tiwa Shaba nake a kullum nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
Allah, barkamu da kasancewa a zangon Dandalin Nishadi tare da Fadila Isa Muhammad. Fadila Isa dai malamar jinya ce, a taƙaice nurse, kuma mai yin zanen hannu rusuma. A ƙarshe ta kasance mawaƙiya ta yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malama Fadila, barkanki da shigowa Umara.
Barka ka dai.
Kin san an ce Kano kiran Allah ne, duk wanda ke gan shi a Kano ya tsallako daga Zaria, to ya zo Umara ne.
Haka ne.
Fatan za ki gama Umara ki lafiya Arewa 24.
To Allah ya sa.
To Allah ya ba da ladan Umara.
Amin, amin.
Malama Fadila, baya ga duk abubuwan nan da kika tsinci kanki a ciki, ga ki malamar jinya nurse, ga harkar suma ana yi, ga ki kina harkan chips ake ce musu, masu baking da abubuwa, gashi kuma kina yaban Annabi. Ya aka yi kika tsinci kanki a wannan fage? Ibn doma dai ana miki kirari da ta Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya aka yi kika tsinci kanki a wannan fage?
Eh to, lokacin da muna ajin ƙarshe a Islamiyya kenan, ajin sauka. To a wannan lokacin
Kamar bana jinki sosai.
To a wannan lokacin sai malamin da ke karɓan mana hadda sai yake cewa ya yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya faru a mafarkin ya rubuta, don Allah a ajin wa zai taimake shi ya mai da shi a matsayin waƙe gaba ɗaya. To duka 'yan ajin mu ba wanda ya iya waƙa, sai dai kawai irin waƙe da ake na Larabci, su diwani, Alburda haka, tani'a. To sai wata mai mana take cewa ta an Fadila, ai zaki iya. Sai nake ce mata a'a, ba zan iya ba, kin ga ai ban iya waƙa ba. Sai ta ce to ko a ajin ma ai ke ce zabiya, to don haka zaki iya. Sai na ce to shi Eh, dan ko a Islamiyya ana karatu sauti na yafi na kowa ɗaguwa.
Zabiya ana nufin mai zaƙin murya kenan ko? Allahu akbar.
Shine sai ta ce to a bani, sai aka bani. Na je gida kwana ɗaya, kwana biyu ina ta ƙoƙari haka in samu ya zan yi kalmomin da suke ciki in mai da su a matsayin waƙa. Allah bai bani wannan ikon ba a wannan lokacin. Sai na ƙirƙiri wata waƙa irin da ta Islamiyya haka, Hidayatu ta yi fice, ɗalibai kuma nan na ce akan soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai na yi wannan. To da na koma Islamiyya sai nake gaya wa malamin mu gashi gashi abin da na yi. Sai ya ce to shikenan, Allah ya sanya albarka a ciki. Kamar da wasa da wasa haka da na fara. To dama ko a gida haka idan ana kallon fim, duk abin da na ji ko na kalla nakan haddace shi a ƙanƙanin lokaci.
Irin ku ne ake cewa masu sharp brain ɗin nan.
Eh, ko waƙa na ji yanzun nan zan ɗauke ta, ko me nake a tsakar gida zan ta maimaita ta haka. To daga haka sai mahaifiyata take cewa da wannan waƙe-waƙen da kike yi, da ma yabon Annabi kike, da ya fi miki sutura. Sai na ce to Allah ya amsa. To daga wannan kawai shekarar da za a yi maulidi a Islamiyyar mu, sai aka ce kowa ya je ya rubuto waƙe, kowane iri ne ya kawo. To a lokacin na fafata na fafata sai na kasa. Sai na ji wata waƙar Breaker haka, sai na juya ta. Eh, sai na juya ta a lokacin. To waƙa sai ta amsu sosai da sosai a Islamiyya, an yi farin ciki. To daga haka na fara.
Masu kallo na san za su so su ji wannan wace waƙa ce ta Hamisu Breaker wadda kika juya ta koma yaban Annabi.
Eh to, waƙan ita ce: Kiranka Annabi shi ne farin ciki na, ambatanka shi ma yana cike ma'auna, abin ƙauna muku tare shugabana, mai yin salatin ka kan babu shi a rana.
Gaskiya ne, babu mu a rana, muna inuwa da muna yi. A wannan matakin fara waƙanki daga makarantar Islamiyya ne aka samu support daga wajen iyaye da makamantansu har aka iya kaiwa ga abin da aka kai. Daga lokacin da kika fara wannan waƙoƙi na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akalla kin yi kasidu guda nawa?
Gaskiya ban san iyaka ba, amma dai a taƙaice zan iya cewa 50.
Kasidu 50 a shekara nawa?
A shekara 5 cikin na shida.
A shekara 5 cikin na shida. Kasancewar ki na malamar jinya wadda kina karanta nursing, kuma nursing course ne wanda yake da buƙatar a mai da hankali a yi sa don a iya kula da lafiyar mutane. Shin ya kike haɗa harkan karatunki da kasuwancinki da kuma wannan harkan bege da kike yi?
To ka san komai yana da lokacinsa. Karatu ana ware masa lokaci, Haka studio ana ware masa lokaci, sana'a ma lokacinta daban. Wannan aikin bai shiga wannan aikin. Haka yake.
Da kika ji zaki zo Arewa 24 za a yi hira da ke daga ƙasar Zazzau zuwa ƙasar Kano, kin ji a ranki kin taho umara?
To ina dai sa ran haka, umarar tana biye.
Zuwa Kano ai umara ne.
Haka ne.
Za mu je hutun gajeren lokaci, mu da zan ganki a stage. Masu kallo, za mu je dan hutun gajeren lokaci. Kun ji da muke tattaunawa mu da ta Annabi daga ƙasar Zazzau Zaria. Da mun da tattaunawa mu za ta ɗora kuma mu ganta akan stage. Maraba masu kallo, barkamu dawowa daga hutun ɗan gajeren lokaci tare da Fadila Muhammad Isa, wadda muka tattauna da ita. Kunjin tattauna mu ita ta kasance. Fadila, ga ki a dandalin da zaki nishadantar da masu kallo a yau Juma'a.
Na'am.
A waƙoƙi nawa kika shigo mana da su?
Guda biyu.
Guda biyu, da wace da wace?
Zara Sai da Ke.
Zara Sai da Ke.
Da Batula.
Da Batula. To wacce za a fara bamu?
Zara Sai da Ke.
Masu kallo, mu kasance da Zara Sai da Ke kamar yadda ta bayyana.
Sirrin yabo nake nema. Lamuni nake nema ya faɗi ma gane a kula da nima zan sai da ke. Sirrin yabo nake nema gare ki Fatima, ki ƙara canza ruhina da ke na ɗan fare. Gare ki Fatima. Allahu kai na safar sarki mamallaki, da ɗaya ne fikirori na yabon musaddiki. Na kai ka tsokan da Rabbu ya bashi mallaki, haska ƙirji garan da harshe na na ta ɗoki. Na faɗa gwalagwalan kalma ga 'yan saraki, masu ratsa zuciya har maƙiya ya ƙetare. Ka daɗa salata kafin hasken abun faɗa, Mahamudu Shakira mai baiwa uba da ɗa. Taraken da ka halittu Ahmad ake faɗa, rayuwa cikin ƙaunarsa kawai na shimfiɗa. Ali ka sa sahabbai a cikin sana biɗa, da wani ya sirrin faɗi cikin na tare. Gare ki Fatima. Amince gare ki zana ƙofar ta gomashi, amince sarauniya shi ne ake kiyashi. Amince ga matar alera ya bake shi, amince ga mai ma'aiki Allahn kina da shi. Amince ga kwalliyar kudura tabbata shi, salamun alaiki da fan kai sai na ƙetare. Waye ya kai su matsayi a gurin ilahuna, wane su Hauwa Bilkisu da Amina. Ban san ta yadda zan faɗe ta ba ta ko'ina, isa da martaba makura ce a ko'ina. Rabbana ya yi wakilcin auren ta hasbuna, a cikin makura ita ƙarshe ce ta tattare. Gare ki Fatima. A cikin sunan yara tana ta jalli, Allah wahidi makaɗaici yake mu'awwali. Daga hasken Rabbu ma'aiki yake abdali, ita kuma Fadima daga annabi ta yi tajalli. Hasken sa ne jikinta yake ta walwali, sirri na wanzuwa ita ce duka ta tattare. Arrahimu sunan Allah.
Ai, Zara Sai da Ke, Zara yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yadda ke zabiyar ce kamar yadda ake miki wannan kirarin tun kina Islamiyya. Fadila, ga abubuwan da yawa wanda kike yi a matsayinki na mawaƙiya kuma malamar jinya.
Na'am. Na'am.
Me kike so ki cimma a rayuwarki a ƙarshe?
To, burika ne dai marasa misaltuwa.
Guda ɗaya.
Guda ɗaya?
Allah ya sada ni da Annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam. Mu Allah ka sada mu da annabin rahama.
Sallallahu alaihi.
Masu kallo, zan bar ku da Fadila wadda za mu karkare da waƙar Batula. Kar ku manta, shirye-shirye Arewa 24 suna na akan manhajar nan ta YouTube channel da Arewa 24 on Demand. Za ku iya sauke shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye da sauran shirye-shiryen da ake kawo muku daga tashar Arewa 24 akan wannan manhajar ta YouTube channel. Duka duka zan ce muku, da ni da waɗanda suke bayan fage, zan ce muku a je sallar Juma'a lafiya, a kwana lafiya. Zan bar ku da Fadila don ta ƙarasa nishaɗantar da mu kafin lokaci ya yi halin shi. Fadila, bismillah.
Beats Money Records.
Kowace ya mace na nace, ba kowace na nake zama batula ba. Kowace ya mace na nace, ba kowace na nake zama batula ba. Ubangijin da ya kagi komai yar da sama'u da muke ta duba. Rabbana ka miyan gafara har daban daban tana da su ba. Tuba nake Rabbul ula da ni himmar da ban zata ba. Na nace nake son faɗa yar da ba za a yi tamkar yayi ta ba. Salatan nan da kake ganin kawa Annabi sau mukamansa shi ma. Adadin buɗuna da kai ta jalli cikin sa'a sufofin karama. Tun azal kana sha ainihin hasken sa a kai yake kai a shi ma. Alihi da dukkan sahabbai sashi rafa uban tsallake ba. Kowace ya mace na nace, ba kowace na nake zama batula ba. Imamiya sai na faɗe ki mai sai ta gaɓai da jijiyoyi. Sansala ga dukkan sharifai masu mala'iku har da bayi. An halitto ni ne da na so kuma jikina yana ta sanyi. Lallaba mini bargon asiran ki daga rantsi ba zai sha wuya ba. Ga kai sharifi, ga ka kuɗi bishewa bulado beni nima. Wani kan gaba dukkanin lamarin baba kai na goma asuma. In ya ka gwada mana hanyar da za mu bi mu samu sala. Gibiri mata nan ya biyo harshe na bai kau da kai ba. Kowace ya mace na nace, ba kowace na nake zama batula ba. Assalamu alaiki alfaharin Allah da dukkan halittu. Imamiya kina saman komai sai an so ku za a rabautu. Ba kamar ki ko cikin tarihin annabawan da za a kwatantu. Sallama ga lu'ulu'un annabi wannan ma'aiki bai zo da ke ba. Na daɗe ina ta jin tarihin matan da sun ka gabata. Bisharori aka yi musu har da kyawun makoman da za su huta. Batulu ko ta sarrafin komai ya gabata a sai ta saita. Duk kyawun makoman su kina samansa a can ɗin ke ce gaba. Kowace ya mace na nace, ba kowace na nake zama batula ba. Na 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 sufar ki ce kowace ya mace take wakilta. Tun daga kana na Hawa uke kai ta jalli cikin sufarta. Matar ki ne ta kuɓutar da ita cikin hukumar da za ta rufta.
Ke wace irin ansa kike bani kawai ket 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 ket?
So kaga bai kamata a ce muna wa'innan su zama su ne allolin kwaikwayon mu ba, ko ba gaskiya ba?
Ba na jin sai shh. Now I'm hearing you, but very low, very, very low.